Shin kana cikin mutanen da idan aka ce su zo su yi presentation ko kuma su zo su haɗa PowerPoint presentation gaban su yake faɗuwa saboda kana tsoron zai ci maka zarafi, za ka yi ta ja, kai ne trigger, kai ne kaza, kai ne kaza? To wannan AI ɗin naka ne. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka haɗa presentation da wani AI wanda zai maka saving lokacinka. Mu je zuwa. Sa a ce kana da wani document ko ma dai menene ne kake da shi kake son kai presentation akan shi. A nan wajen za mu yi misali, za mu ɗauki ChatGPT akan wani topic, zan ce ya rubuta min article akai. Bayan ya rubuta article ɗin, then sai mu ga me za mu yi. Abin da za mu yi kawai, bara mu ce "Write a comprehensive article." Ok, to gashi nan ya bani suggestion, kawai bara in ɗauki guda ɗaya. Bara in ce bari ya mana on cyber security. Security. Make it very long. Bara mu sa mana da yawa saboda a ƙarshe so muke mu presentation mai PowerPoint. Bara mu je zuwa. Zan yi pausing video ɗin nan saboda idan yana rubutu. To ga article ɗinmu nan an gama rubuta shi, za ku gani yana da tsayi ba laifi, yana da ɗan yawa. So wannan za ka iya amfani da wannan hanyar da zan yi a yanzu, ko da a ce document ne da kai, ko a PDF yake, ko a Word yake kai, ko ma a me yake, za ka iya amfani da wannan hanyar. So amma a nan karan tunda already muna da shi a cikin ChatGPT, ba sai mun yi pasting ɗinsa a ciki ba. Amma kana da shi, za ka iya cewa za ka iya attaching file ɗin ta nan wajen, ka ce attach file, then sai ka saka wannan prompt ɗin da zan saka yanzu. Ce masa zan yi "Create a 10 PowerPoint slides prompt with appealing." Appealing ma ban sani ba ko daidai ne. Daɗinta akwai spell check, akwai Grammarly, akwai kuma ChatGPT zai gyara ma ban yi spelling daidai ba. Appealing style and infographics. Haka yasa dai da kake so a prompt ɗinka kawai infographics. So bari in ce for Gamma. Bari in danna enter. Yanzu wannan zai matse min shi, ya maida min shi prompt wanda zan saka a cikin Gamma, wanda shine abin da zan koya muku yadda za ku yi amfani da shi. Ga prompt ɗin nan ya bani. To zan yi copying prompt ɗin. Kun ga tun daga nan wajen inda ya ce title ɗin nan, zan copying ɗinsa, zan ɗauki gaba ɗaya. Kun ga ya rarraba min su slide, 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 kowanne da abin da ke ciki. Bari in copying ɗinsu gaba ɗaya har zuwa slide ɗinmu na 10. A ƙarshe za ku gani ya ce "Add closing image, padlock, digital network shield and so on." Bara kawai na copying wannan prompt ɗin. Na right click, na ce copy, sai ka je www.gamma.app. Zai kawo maka wannan platform ɗin. In baka da register, zai sa ka yi register. So abin da za mu yi kawai, za mu ce create new AI. Idan muka buɗe Gamma, za mu zo mu ce generate, create from one line prompt, wato prompt muke son mu shigar. Kar ku manta mun yi copy ɗin shi daga ChatGPT. Sannan kuma in text ne kake son ka saka wanda kake son ya dudduba maka da kanshi, ko kuma nan URL idan wani link ne kake son ka haɗa. So kawai bara mu ce generate. A nan wajen za mu shigar da prompt ɗinmu, abinda muka copy daga ChatGPT. Za mu yi right click mu ce paste. Gashi nan ya saka mana komai da komai. Sai mu zo mu ce edit prompt. Zai kawo mu wannan pejin, amma mu saka shi ya koma 10 saboda kati 10 muke son mu amfani da shi. Sai mu ce continue. A nan wajen za ka iya gyaggyara abubuwa da kake so. Misali nan za ka ce minimal, ba ka son rubutu da yawa, concise, ɗan dai madaidaici, details, kana son details ɗin rubutu sosai a ciki, nan kuma extensive kana son. So nan duk wuraren da za ka iya gyare-gyare a ciki, amma mu je zuwa dai. Nan kuma kana son image generator ɗinka, za ka iya zaɓen wanda kake so. Nan ga su nan AI images da sauransu. In kana da na custom images, akwai inda ake saka, duk zan nuna muku. Bara mu ce continue. A nan wajen kuma za mu zaɓi theme ɗin da muke so, ga su nan kala kala. Idan kana son masu duhu, nan za ka zo wajen dark ɗin nan, kana son masu haske za ka ce light, in professional kake so za ka ce professional. Kun san ni na son dark mode, don haka zan ɗauka a cikin dark, ga su nan kala kala za su buɗe. Zan zaɓi guda ɗaya kawai a ciki, ga wani nan, na ga wannan kamar zai yi kyau. So kawai sai na zo inda aka sa generate ɗin nan, na ce generate. Gashi nan za mu gani yana haɗa mana slides ɗin, za mu gani har da hotuna zai dinga sakawa, zai dinga attaching. Kana gani a sanda yake, kuma za ka iya editing in kana so ka gyara gurare. So bari in biyo su suna yi. Ga slide ɗinmu na farko, ga slide ɗinmu na biyu nan yana magana kan understanding cyber security. Ga muka yo ƙasa, ga shi nan importance of cyber security, har wani ɗan pie chart ma ya saka mun a nan gurin. Ga shi nan ya sa mun abin da ake kira legend, kun gani na taɓa ma za ku ga ya ɗan motsa. Sannan kuma nan ga shi nan cyber threat, za ku gani har da icon sai generating da kanshi. SQL injection, kun ga ya saka abin database, ransomware, ga malware, sai saka ɗan bug ko ɗan ƙwaro haka.
Za mu yo ƙasa, ga man in the middle attack, ga social engineering. Wannan hoton kamar John the Ripper ne, ko wanda suke amfani da Kali Linux and cyber security sun san wannan abu. Muka yo ƙasa, ga description na phishing, ga shi nan protecting companies and teams, ga shi nan ne kawai. Bari na yo ƙasa, ga shi nan yanzu yana gama, ina ga yana slide na takwas ne. Slide guda 10 dama na ce mun generating. Misali yanzu mu koma slide ɗinmu na farko. Misali wannan hoton ina son in canja shi, ko ina da nawa hoton da nake son sakawa, zan iya clicking akan nan wajen inda ya sa wannan. Zan iya clicking akan nan wajen ɗan edit image ɗin nan, na danna zai buɗe min wani tab a gefe wanda zan iya gyara image ɗina. So misali zan iya cewa enhance prompt, wato ɗan gyara mun prompt ɗin da kanshi. In nayi clicking akan enhance prompt, zai canza prompt ɗin, zai ɗan ƙaro masa swag. Amma in kana so ka sa naka hoton, za ka iya danna nan wajen, gashi nan za ka gani import ko kuma sorry, image upload or URL. Za ka iya saka link ɗin wani hoto ko kuma ka sa hoto daga kwamfutar ka, ko kuma kana son ka amfani da Unsplash, wani site ne, ko kuma GIF, ga su nan wajaje da yawa. Kai, abin da yawa kawai ba a cewa komai. In na yo ƙasa zan iya cewa generate, za a ɗaukar mun 10 credit ne generate, amma bara ne saboda in nuna muku. Amma ka damu credit ɗin suna shi kyauta ne, free. In ya ƙare kuma wanda sai ka san yadda za ka yi. So gashi nan ta canza mun icon ɗin, ga su nan ta ma mun suggestion guda uku. Bara zan ɗauki wannan kawai na farkon. Za mu gani, kun gani hoton ya canja. Sannan wani abu da za ka iya yi, misali style, in style bai maka ba za ka iya gyara. Misali yanzu kamar wannan chart ɗin. Misali gashi nan, kun ga nan zan iya maida shi ya koma ko pie chart. Kun gani? Kun gani yanzu ya koma pie chart. In na yo ƙasa, kun ga za ku gani nan ma kamar infographic ne. In na ga dama zan iya canza icons ɗin. Layout ɗin ma in na ga dama zan iya canzawa. Misali in na zo wajen layout, change layout ɗin nan nayi clicking, zai bani layouts kala kala wanda zan iya using for irin wannan explanation ɗin. Ga su nan za su yi loading a gefe. Ga su nan kala kala. Misali na ga dama zan iya maida shi irin waɗannan. Kun gani? Gashi nan zan iya maida shi ma in hierarchical data ne, hierarchical. Zan iya saka wannan misali something like this. Ga su nan. Dai wanda kake so kawai, in ka ga dama za ka yi amfani da wanda AI ɗin ya maka, in ga dama kuma za ka iya adjusting wanda kake so. Bara wannan ya ɗan burge ni, bara mu bar shi kawai. So wani abu kuma again da za ka iya, in kana son ka ga tiles ɗinka gaba ɗaya, misali instead of cards haka, za ka iya danna nan gurin, zai nuna maka su. Ga su nan slide ɗina na farko har zuwa slide ɗina na ƙarshe. Yanzu bara mu ɗauki misali, yanzu a nan gurin za mu iya wani gyara. Misali mu ce hoton nan muna son mu canza position ɗin shi, za ka iya danna nan card styling ɗin nan. Misali za mu iya hakan, mu tura shi ya koma wani style ɗin daban, ko mu cire hoton ma gaba ɗaya, ko mu dawo da hoton ƙasa. Ga su nan style kala kala mutum zai iya yi. Sannan kuma color ɗin ma card ɗin za ka iya canza shi a nan gurin. Misali zan iya maida shi wannan kalan, kun gani. So za ka iya editing kuma text ɗinka already a ciki, za ka iya yin gyarawa, kun gani, za ka iya editing. Idan ka gama komai, idan kana son ka downloading abunka ka yi amfani da shi a PowerPoint, za ka iya danna nan gurin. Za ka ga inda aka ce export ɗin nan, sai ka clicking akan export. Ga format nan kala kala. In kana son ka cire shi a PDF, ga kuma cire shi a PowerPoint, za ka danna wannan download button ɗin, gashi nan zai mun downloading. Gashi nan za ka iya clicking nan wajen in bai fara automatically ba, zan yi clicking kawai saboda ya fara mun downloading. Gashi nan za mu gani 51 megabytes ne. So ga download ɗin ya gama nan, bara mu je mu buɗe shi da PowerPoint mu gani. Muka buɗe a PowerPoint me zai faru? Gashi nan, bara mu yi right click, sai mu ce open with PowerPoint. Ok, zan ce enable editing, kashe nan wajen. Shikenan, gashi nan slides ɗina are ready to go. Na danna nan wajen zan yi presenting. Kun ga? Ku danna min like, ku yi following ɗina, ku yi sharing wa 'yan uwa, sannan kuma ku ajiye min comment idan kun ji daɗin bidiyo ɗin nan, saboda ku bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da kawo muku AI kala kala masu amfani sosai. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.